اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم نور كتاب قلبي واشرح لي صدري وطلق لساني واستعمل به جسدي بحولك وقوتك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da dare, da fatan kuma kowa ya yini cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma za mu zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Insha Allah wannan sirri na jalabi ne. Duk wanda ya buga wannan jalabi, to da yardar Ubangiji insha Allah zai ga buɗi ko na jalabin in Allah ya yarda. Ina wanda abubuwa suka cushe mara kuma baya ganin buɗi abubuwansa, in dai jalabi ne kana so ka ga buɗi a abubuwanka, insha Allah ko abubuwa sun cushe ma ko kuma abubuwa naka duk sun tsaya cak, to da yardar Ubangiji ‘yan uwa ku daure ku yi wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka ana yin sa ne kwana 7. Ana samuwa sabuwar ƙwarya, sabuwa ƙwarya ake siyowa. Eh, insha Allah aka siyo sabuwar ƙwarya, kullum za a rubuta wannan, kullum za a samu zuma farar saƙa, za ana zubawa a ciki ana sha da safe kafin a karya da komai. Insha Allahu ‘yan uwa, duk wanda ya daure ya yi wannan, to ya jira kawai, jira ya ga ikon Allah da yardar Ubangiji. Ko abubuwa kake, abubuwa suka tsaya cak, insha Allahu ‘yan uwa, ba wai muna fariya ba ne ba. Mun san dai komai daga Ubangiji yake. To insha Allahu mun san wannan ba kokwanto a kansa insha Allahu. In dai ga mutum kuma kamar yadda muke gaya muku ne, mutum sai ya ga yana ta buga abu ya ce wato abubuwa shiru. To gaskiya rashin ƙarfin mustajaba. Ya kamata mutum in dai ya buga abu sau ɗaya ko sau biyu bai samu, wato bai samu nasara ba, to ya nemi wato na ƙarfin mustajaba. Eh, in dai ka nemi asiri na ƙarfin mustajaba, to da yardar Ubangiji duk abin da ka buga, duk abubuwan, duk asirin da ka yi, to zai tashi in Allah ya so ya yarda. To yawanci mutane su ce sun buga aiki bai tashi ba, to gaskiya yawan rashin ƙarfin mustajaba ne. Eh, shi ma akwai asirin mustajaba wanda in mutum ya yi shi, to da yardar Ubangiji ko da ya buga abu ya ƙi tashi, to insha Allahu in dai yana yin wannan na ƙarfin mustajabar, to duk asirin da ya buga insha Allahu shi ya tashi. To ‘yan uwa, da Allah ana neman abubuwa dai kuna shiga cikin channel ɗin kuna duba dukkanin abubuwan da kuka ga ko ku rasa, to da yardar Ubangiji mu kuma tunda ai ana tafe insha Allahu mu kuma za mu dinga kawo muku da yardar Ubangiji domin kowa ya amfana da shi kuma kowa ya ƙaru da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci alfarman Annabi.